Duk waɗannan abubuwan da nake na sauƙi, ai isa ce ta sa nake.
Gaskiya ne.
Inda ban isa ba zan.
So yanzu kamar
Misali zan maka, yanzu idan ka zo ka sa malami a gaba akan bal, me zai ce ma? In yi ce bol haramun ne, me hujjar? Yi ce ai ana sa gajeren wando. To ai kaga zuwa nan makaruhi ne ko haram ne? Fim, ko da lajnatu da'ima ta Saudiya ta yarda da fim. Kawai sai aka ce na annabawa ne, mutum ba zai fito ba, ko Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, su ne ba yadda ba. Fim halal ne, bai da wani laifi. Matsalar shi ne mutane sun tashi akan abubuwa guda uku. Mutum ba shi da ilimi, in abu yake fahimta a kwakwalwarsa sai haram, ba akan ilimi ba. Na biyu, mutum yana sauraron malami, da ya ji abu ya burge shi sai tafi a kansa. Na uku shine su kuma mutane daga abin da suka ga ana yi, suka ji ana cewa kaza, misali ha gani ana ce da ni Stockholm ko saboda wancan waya da aka yi Stockholm. To ai abin da mutane ba sa ganewa shine ba ma halatta abin da Allah ya haramta, kuma ba ma haramta abin da Allah ya halatta. Ba za mu halatta haram ba, ba za mu haramta halal ba. Ka fahimta ko? Kuma wasu lokuta su kansu malamai wasu ran da za su zo karatu gobe, yanzu za su yi karatu su tafi da shi, ba zama suka yi suka karantu ba. A'a, lokacin da za su je karatun gobe, yau za su karanta shi. Ka fahimta ko? To kaga wanda yake sai karatunsa na lesson plan ne, ka san teacher ko lesson plan gobe yake shirya dan littafin zai gyara da zuwa gobe. To wannan galibi takaitaccen karatu da ƙarancin fahimta. Misali da ai ƙarya ma ake cewa kan Hussein ne ma ke bal da shi ko shi ne bol, ba haka ba ne. Ka fahimta? Bol da kake kallo tun kafin Annabi Isa alaihi salam shekara 200 aka yi ta, musulunci bai haramta ta ba. Galibi mutane sun tashi suna jin ana cewa abu kaza haram ne, haram ne, kamar waƙa. Ai kalma ce mai kyanta mai kyau ce, mara kyau mara kyau ce. To matsalar shi ne wannan can malamai da ba su da ilimi mai zurfi ba za su iya hukunci a kabu da ilimi don ba su da shi. In suka hukunta shi da daidai ko ba daidai ba, shi kenan. Ka fahimta? Su kuma yan kiɗan ki na jiyo suna nan. To shine dalili. Amma mu abin da muke faɗa, muna ƙoƙarin faɗar abin da Allah da Annabi suka yi da shi ne da kuma neman yardarsa. Sufyanin Sauri ya ce tsanani kowa ya iya, amma sauƙi sai wanda ya isa. Haka shi muke tafiya a kansa. Kamar yadda Ɗawi, wani malami a Masar, ya yi shugabancin Jami'ar Azhar, ya rasu 1946 bayan gama yaƙin duniya na biyu. Ita halin da muke ciki yanzu dole muna buƙatar sassauta don mutane su iya ɗauka addini. Tsanani bai taɓa gyara al'umma ba.
Babu.
Kuma duk wa'anda suka yi tsanani, yanzu misali ka ɗauki ɗariƙar Kadiriya da ɗariƙar Tijjaniya da Izala, farkonsu mutanensu duk sun yi zafi, amma yanzu suna yin sauƙi. Lokacin da Kadiriya take da zafinta ta yi sanyi, Tijjaniya ta yi zafinta ta yi sanyi, Izala ta yi zafinta ta yi sanyi. To haka rayuwa take. Da haka mu kuma muna tafiya ne a cikin sauƙi da sanyi, dai shine ke dawama. Hankali ya fi wayo, amma wasu mutane suna ganin wayo shi ya fi, alhali ko hankali ya fi wayo. Duk waɗannan abubuwan da nake na sauƙi, ai isa ce ta sa nake.
Gaskiya ne.
Inda ban isa ba zan.
So yanzu kamar
Misali zan maka, yanzu idan ka zo ka sa malami a gaba akan bal, me zai ce ma? In yi ce bol haramun ne, me hujjar? Yi ce ai ana sa gajeren wando. To ai kaga zuwa nan makaruhi ne ko haram ne? Fim, ko da lajnatu da'ima ta Saudiya ta yarda da fim. Kawai sai aka ce na annabawa ne, mutum ba zai fito ba, ko Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, su ne ba yadda ba. Fim halal ne, bai da wani laifi. Matsalar shi ne mutane sun tashi akan abubuwa guda uku. Mutum ba shi da ilimi, in abu yake fahimta a kwakwalwarsa sai haram, ba akan ilimi ba. Na biyu, mutum yana sauraron malami, da ya ji abu ya burge shi sai tafi a kansa. Na uku shine su kuma mutane daga abin da suka ga ana yi, suka ji ana cewa kaza, misali ha gani ana ce da ni Stockholm ko saboda wancan waya da aka yi Stockholm. To ai abin da mutane ba sa ganewa shine ba ma halatta abin da Allah ya haramta, kuma ba ma haramta abin da Allah ya halatta. Ba za mu halatta haram ba, ba za mu haramta halal ba. Ka fahimta ko? Kuma wasu lokuta su kansu malamai wasu Ran da za su zo karatu gobe, yanzu za su yi karatu su tafi da shi. Ba zama suka karantu ba. A'a, lokacin da za su je karatun gobe, yau za su karanta shi. Ka fahimta ko? To kaga wanda yake sai karatunsa na lesson plan ne? Ka san teacher ko lesson plan gobe yake shirya dan littafin zai gyara da zuwa gobe. To wannan galibi takaitaccen karatu da ƙarancin fahimta. Misali da ai ƙarya ma ake cewa kan Hussein ne ma ke bal da shi. Ko shi ne ball. Ba haka ba ne. Ka fahimta? Ball da kake kallo tun kafin Annabi Isa alaihi salam shekara 200 aka yi ta. Musulunci bai haramta ta ba. Galibi mutane sun tashi suna jin ana cewa abu kaza haram ne, haram ne. Kamar waƙa. Ai kalma ce mai kyanta mai kyau ce, mara kyau mara kyau ce. To matsalar shi ne wannan can malamai da ba su da ilimi mai zurfi ba za su iya hukunci a kabu da ilimi don ba su da shi. In suka hukunta shi da daidai ko ba daidai ba, shi kenan. Ka fahimta? Su kuma yan kiɗan ki na jiyo suna nan. To shine dalili. Amma mu abin da muke faɗa, muna ƙoƙarin faɗar abin da Allah da Annabi suka yi da shi ne da kuma neman yardarsa. Sufyanin Sauri ya ce tsanani kowa ya iya, amma sauƙi sai wanda ya isa. Haka shi muke tafiya a kansa. Kamar yadda Ɗaɗawi, wani malami a Masar, ya yi shugabancin Jami'ar Azhar, ya rasu 1946 bayan gama yaƙin duniya na biyu. Ita halin da muke ciki yanzu dole muna buƙatar sassauta don mutane su iya ɗauka addini. Tsanani bai taɓa gyara al'umma ba.
Babu.
Kuma duk wa'anda suka yi tsanani, yanzu misali ka ɗauki ɗariƙar Ƙadiriya da ɗariƙar Tijjaniya da Izala, farkonsu mutanensu duk sun yi zafi, amma yanzu suna yin sauƙi. Lokacin da Ƙadiriya take da zafinta ta yi sanyi, Tijjaniya ta yi zafinta ta yi sanyi, Izala ta yi zafinta ta yi sanyi. To haka rayuwa take. Da haka mu kuma muna tafiya ne a cikin sauƙi da sanyi, dai shine ke dawama. Hankali ya fi wayo, amma wasu mutane suna ganin wayo shi ya fi, alhali ko hankali ya fi wayo.